Allah ya halicci dukkan dabbobi ne, Allah ya ce daga ruwa. Addabatu ismun likulli ma yadubbu alal ardi. Duk abin da ke taka bayan ƙasa yakan ɗauki sunan dabba. Faminhum, Allah ya ce daga cikin dabbobin da suke gudanar da rayuwa a bayan ƙasa, man yamshi ala batnihi, Allah ya ce akwai mai tafiya akan cikinsa. Akwai ko babu? Wa minhum man yamshi ala rijlain, Allah ya ce daga cikinsu akwai masu tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, Allah ya ce akwai masu tafiya akan kafa huɗu. Allah sai ce ya khuluqullahu ma yasha, Allah na halittan abin da ya ga dama ne. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Akwai kadandoniyan da take tafiya akan kafafu sama da 100, kuma kowane ɗaya yana takawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai wadda tashi yake yi. Yakhluqullahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Me yasa yake halittar abin da ya ga dama? Saboda shi ganin damansa yana cike da hikima, yana cike da ilimi. Saɓanin kai, idan aka baka dama ka yi ganin daman kan, son zuciya zai iya shiga, rauni zai iya galaba akan ganin daman ka. Shi kaɗai ne yake da wannan sifa, Allah. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, sai ce inna Allah yaf'alu ma yasha. Abin da ya ga dama yake yi. Ko annabawa ba wanda aka ba shi dama yi abin da ya ga dama. Shi yasa wannan mutum da ya ce wa annabi ma sha Allah wa shi'ita, ya ce mishi ataja'alani lillahi niddan, za ka sanya ni kishiya ma Allah? Allah shi ne kaɗai yake yin yadda ya ga dama, saboda cikar ilimi ta kowace fiska, kamala ta kowace fiska, ta waya baya riskansa, hikima ta kowace fiska. Idan da Allah ya ga dama, da a cikin tumaki ya yi ka. Ka tsaya ka yi nazari akan wannan. Inda ya ga dama, da a cikin shanu ko tumaki ko awaki ko fari, su ma tumaki da awaki da fari ba zagin Allah suka yi su haka ba. Hikimarsa ta hukunta haka. Sai ya yi ka mutum, ya yi ka mutum, ya karrama mutum. A duk waɗannan lissafe-lissafe da muka yi, da kansa ya ce wa laqad karramna bani adama. Allah ce mun karrama ɗan adam. A dukkan wannan jinsi-jinsi sai ya zaɓe kai fidda kai a cikin mutane. Waɗannan gaɓoɓi da za mu ambata yana da kyau mu bi su ɗaya bayan ɗaya ka yi nazari, da ka gane ba a banza aka saka a wannan layin ba. Inda maganar ka ba ta da amfani, da sai a saka layin tumaki. Inda jinka bayi da amfani, sai a saka layin dabbobi. Inda ba manufa wajen halittarka, to ba a wannan tsari Ubangiji zai halicce ka ba. Lokacin da Allah ya sanar da mala'iku zai saka annabi Adam da zurriyarsa a bayan ƙasa. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Lokacin da Allah ya ba da labari wa mala'iku cewa zai ajiye mu a bayan ƙasa, inni ja'ilun fil ardi khalifa, wannan khalifa ina ciki, kai ma kana ciki, ƴaƴanka na ciki, ƴaƴana na ciki, iyayena na ciki, iyayenka na ciki. Kalu, sai suka ce mishi, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Yanzu Allah, ka sanya waɗansu mutane, wata jama'ar da za ta yi fasadi a bayan ƙasa, wadda za su zub da jini. Man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Muna tasbihi, muna tsarkake ka Allah, ba mu sabo, ba mu laifi. Kana sai ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. Wannan sirrin ya san abin da ba su sanin ba. Akwai kawo ni da kawo ka. A banza aka kawo mu? Ka ji amsar da Allah ya basu. Wannan rayuwa da muke yi a duniya, ya gaya musu zai kawo mu mai rayuwa. Sai suka ce, Allah, to idan sun zo, tun da dai su ba mala'iku ba ne, so akwai kashe-kashe, akwai duk waɗannan abubuwa. Allah sai ce musu, na san abin da ba ku sani ba. Wannan amsa da Allah ya ba su, na san abin da ba ku sani ba, ni ne mafi sani abin da ba ku sani ba. Akwai kawo ni, akwai kawo ka. Akwai ilimi a cikin kawo mu ko babu? Akwai hikima a ciki ko babu? Shi yasa Allah da kansa yake tambayan mu, yace ayahsabul insanu an yutraka suda?
الإنسان أن يترك سدى.
Allah ya ce yanzu ɗan adam yana ci bayan mun kawo shi duniya kawai a bar shi sakaka, kawai ka yi rayuwa yadda ka ga dama, ba wata manufa, babu wani abu da kai za ka yi lissafi aka yi ka don shi. Wannan rayuwa da kake ciki, kana jin zuwa shago da gona dalilin da yasa aka ma koda kenan, aka maka hanta, aka maka wannan ido da tsadansa, jinka da tsadansa, buladanka da dukkan ababen nan, wannan amfanin su ka je shago ka dawo, aikinsu kenan. Yanzu zuwa shagon ya biya farashinsu. Ka je gona ka yi aiki ka dawo gida, ka shekara guda baka bar gari ba, kana kai kawo tsakanin gida da central market a tunaninka akan wannan ka zo duniya, akan wannan aka maka ji da gani, akan wannan aka maka zuciyar da ta shekara sama da 40 tana bugawa, akan ka je gun sana'anka kawai ka dawo gida ka kwanta ka tashi. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un.
وأنكم إلينا لا
Sai ya ce fata'ala Allahu al-malikul haq.
فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Allah.